Eh, to ai i bayani me kake nufi da sauƙaƙawa. A'a, to ai har yanzu akwai ya da Allah, ina so ne mu warware wata matsala. Ina so yayi bayani me yake nufi. Saboda abin da ke faruwa a nan gurin, na san akwai dattijai masu shekaru wanda suna da 'ya'ya, wasu sun aurar, wasu suna kan hanya za su aurar. Haka ne? Kai muna tare da kai a Makkan nan da muka je, wani zai ba da 'yar aure, ya ce ya yi ragowa, ya kamata ya karɓi kaza ne, sai ci ya bar sadakin a riyal 50,000. Da muka buga riyal 50,000 ya kai kimanin miliyan 20 a kuɗin Najeriya. Kuma ya yi sauƙi a haka ne. Eh. Kuma baban ba zai mata komai ba. Kuma a wajen walima mafi ƙaranci wacce za a taru a ciyar da mutane walimar, daga rago 50 za a fara abin da ya sama. Eh? Ba abin da ya dame shi. Abin da kawai zai ranar in an ɗaura aure yarinya ya a ɗauko ta a kawo, kai za ka siya mata kayan kicin da kayan ɗaki da komai, ko cokali ba za ta shi zo da shi daga gidansu ba. An gane? So wannan abin yanzu kullum ana maganan cewa aure ya yi tsada. Idan za a yi aure, tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, wato ba ma gane bambanci tsakanin wajibi da ihsani. Idan abin da iyayen yara suke in za su aurar da 'ya'yansu ga namiji, wajibi ne ko ihsani ne? Amma me yasa yanzu aka mayar da shi wajibi? Yanzu in wani yanzu ya auri 'yarka, baka yi mata gado ba da katifa da firis da tibin bango da gara, to in ba sa'a ba wannan abin yana iya zama gori ga yarinyar da auren su ya kai ga mata. Amma shin wannan abin asali kai wajibi ne a kanka? To wannan abin shi yasa nake ce ma wanda suke kiran kansu Ahlus sunna, in dai da gaske ne, to mu fara ɗabbaka sunnar akan irin wannan. Ka dai za ka auro 'yan mutane, ka ɗauki nauyinta, komai, ba maganar sunna ake yi ba. Wallahi aka yi kamata yi. So na sha cin karo da malamai, kuma na ce ina ƙalubalantar duk wani malami a ƙasar nan da ya ce wai akwati da namiji zai yi aure waye mai yarinya wai bid'a ne, domin zaka ga sun yi tarkidi kullum suna cewa abin da shi namijin zai shine wa shine bid'a. To yanzu mu dawo, idan za ka yi aure kai akwati guda 12 aka kai ma yarinya, amfanin kanta yake karewa ko kanka kai da kai? Yawa. Kuma menene dalilin da yasa iyaye da yawa suke cewa sai an yi wannan kayan? Wallahi mafi yawancin mu ba mu da tsoron Allah. Wani zaka ga yana iya ɗinki kala 12 a shekara, amma bai yi matarsa ko ɗaya ba. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? To mu abin da muke so, sunnan nan a dinga yin ta aikace ne. Ba kai ka zo ka ajiye gemu ka ɗage wandonka shikenan, maganan aiki da sunnan ko ina shikenan. Yanzu sai ya zamanto wannan abin da kai za ka yi amfanin ya dawo kanka, sai wasu malamai sai suka ce wai wannan bida'a ne. To su kuma abin da iyaye za su yi wanda amfanin ba zai dawo kansu ba, kanka zai tsaya, kai kuma sunna ne. To in za su rushe, ya kamata ji tsoron Allah su rushe duka ne. In an ce kai ba za ka yi kayan da zai amfane ka ba, bid'a ne, to su kuma ba za su yi maka kayan da zai maka amfani ba, kai kuma su ɗauko irin wahada hala sharika laha su kawo maka, shikenan kawai. Saboda haka shi yasa na ce Malam Muktar sai yayi bayani me yake nufi. Ko kuwa yanzu dan Allah iyaye sun san abin da nake. In an zo yanzu za a yi aure, yanzu inda za a ce yanzu an saka sadaki ₦500,000 na wata yarinya a nan, abin su ya zama abin magana. Amma ko kun san cewa wannan ₦500,000 ɗin, duk yarinyar da za a aurar babu yarinyar da zai mata kayan ɗaki a yanzu? Ko an lura? So ina ganin lokaci yayi ahlus sunna da suke kiran kansa ahlus sunna, in za ka yi aure ka kai sadaki, ka siya mata kayan kicin, Kai kayan kuma ka auro ta, ran da kuma aka samu saɓani, in ta tashi ta kwashe kayan ta gaba da su. Ko ba gaskiya ba? To in ana yin haka zai zamanto sakin auren kafin a yi shi sai an bi ka'idar da Allah ya ce. Amma yaushe ne an siya maka gado, an siya maka, an yi maka waye? So nawa ne aka zo yin aure tsakaninku da Allah aka ɗaga auren saboda uba bai da abin da zai aurar da ya? An shayi ko ba shayi ba? To dole ne a kan shi. So wanda suke kiran kansa Ahlus sunna, a ji tsoron Allah, mu zo a dinga ɗabbaka wannan sunnar. Na yi karatu a wani guri, na ce akwai sunna guda ɗaya da na ambata, 95 cikin 100, kai 99 sun ce ba su taɓa ganin an yi aiki da ita ba. Kun ga yanzu idan an saki mace, ka sake ta, amma Allah sai ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kai kakka fitar da ita daga wa, wala yakhrujna, su kuma Allah ya ce kada su yi mi, kar su fita. Tsakaninmu da Allah, wannan sunnan muna aiki da ita yanzu? Wani wallahi daga ran da ya saki mace zai ɗauko gatari ya tsaya a ƙofar ɗakin ya ce to billahi lazi kafin ya dawo ta fita. Haka ne mutu'atut talaq. Allah ya ce walil mutallaqati mata'un, sai ya ce haqqan alal me. Ka je ka binciki duk matan da aka saka yanzu, galibi ma wasu da duka da rigima ake rabuwa. Ka auri mace, lokaci yayi za a rabu. Ai Allah ya ce, kuma ya ce mutu'an nan haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. Allah ya rufa maka asiri, ka sake ta, ta gama idda a gidanka, ka gama ɗaukin nauyinta, ba za ka iya dawo da ita ba. Kana da kuɗi, ka kawo wata 'yar 500,000, wata miliyan 1, ka ce ga ta nan, ki je ki ɗan yi sana'a ki riƙe kanki da shi zuwa lokaci. Ana yi yanzu? To ko da me? To kaga wanda haka wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, in dai da gaske muke sunnan nan, ya kamata a dinga gyarawa tsakani da Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Saboda haka duk wanda zai aure ya shirya ne. Yawwa, shi yasa kullum muke faɗa wa samari cewa da babu da me da ango da amarya ba za su zauna ɗaki ɗaya ba. Ko dai amarya ta tafi ta bar ango da babu, ko kuma babu ta tafi ta bar ango da wa. Ka daina ganin yarinya kullum tana rubuce-rubuce a hannunta, ta rubuta sunanka, ya fanadin zuciyata, ya kafa nan. Billahi lazi daga ran da ka rabota da gidansu ta taho, in lokacin ɗiba girki yayi bata ɗiba, wallahi ba za ta gane wannan rubuce-rubucen ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.